Motar haya ko kiyakiya, kamar yadda wasu suka fi saninta, ɗaya ce daga cikin jerin ababen hawa da aka daɗe ana sufuri da su a ciki da wajen biranen da ke mafiya yawan jihohin arewacin ƙasar nan. Sanin kowa ne motocin kiyakiya sun taka gagarumar rawa wajen al'umma a lokacin da babu wasu ababen hawa da ke kai kawo a cikin unguwanni da garuruwan da muke da su. Sai dai kuma a wannan lokacin motocin na kiyakiya sun tasamma ƙarewa, duba da yadda ƙananan ababen hawa irin su baburan hawa da na haya da aka fi sani da adaidaita sahu suka yawaita a cikin al'umma. Sauri da sauƙin biyan buƙata da waɗannan ƙananan ababen hawa suka kawo ya sanya mafiya yawan masu zirga-zirgar daina amfani da shiga motocin kiyakiyar. To amma duk da haka akwai ɗaiɗaikun al'ummar da a iya cewa har yanzu wasu sun fi ganewa shiga motocin na kiyakiya domin kai kawunsu na yau da kullum.
Gaskiya motan bas, alhamdulillah, su ba sa tsawatawa, suna ɗan daidai da ajihun jama'a. Amma yan adaidaitan nan suna tsawatawa wallahi. Da kullum idan na zo kasuwa 200 ake ɗauko ni daga Farawa. Amma idan na hau bas 80 kacal ta a daɗe ana yi, ai sai gaskiya, suna da gaskiya. Wayannan yan caburas ne, yaran yanzu su ne suke wannan a daidaita. 300 suke cajan mu, kaga dai ba zai yiwu ba.
Yanzu tafiyar ki naira nawa zaki biya?
Yanzu 80 kacal, an ma min ragi ma ta akai 70 ma hau. Ni ba ruwa na ko za a daɗe, ni dai lafiya ta in sauka lafiya lau.
Muna godiya.
Godiya nake.
Eh to, kamar yadda ka sani, mu dai mun gaskiya mun daɗe muna wannan zirga-zirga, amma kuma wannan zamanin da ya zo da waɗannan azai tsada ta yawa, ga tsadar rayuwa, gashi kuma ga tsadar kaya. Mu da za mu taho mu sai kaya, kaga fenti na zo na sayi, idan na ce zan hau adadin sahu tsadar za ta yi man yawa, shi kanshi wanda zan mu aikin abubuwan za su yi mai yawa. To amma bus ta fi sauƙi, kuma za ta ɗauke ka da kayanka ba tare da tsawwalawa ba, ba matsawa.
Wasu cikin matuƙa motocin da muka zanta da su sun ce duk da babu fasinja sosai da ke hawa motocin nasu kamar da, amma dai sana'ar tasu na nan na rarrafawa, kuma suna jin daɗin kayansu duk da zamani ya juya musu baya.
To nan dai muna lodin Mariri, Hotoro, Kwanan Sabo, Kwanan Magi duka. Ka san ita rayuwa canjawa take, kuma mun gode Allah duka da Allah ya bamu wata dama da duk wannan magana a sau da ake mu, Allah ya taimake mu muka samu wani tsari wanda muke jin daɗinsa. Abin da muke jin daɗi shine a daidai sau yanzu fasinjansa idan mota ta cika da saura mutum ɗaya, fasinja dai sau ba zai hau ba. Kuma fasinjan bus in a dai sau guda 20 za su wuce ba zai hau ba. Bus ɗin yake jira ya hau. Domin na kai shekara 30 ina wannan harka, kuma wannan harka ta biya min bukatun duk da baka zato.
Kana gudanar da Kamar me da me?
To alhamdulillah, na yi gida ko gidaje, na aure, na auro, sannan na yi alheri ba shi da adadi.
A gefe guda kuma dai direbobin sun buƙaci ɗaukin gwamnati ga sana'ar tasu. Wani abu da zai burge mai kallon mu shine yadda a cewar wani direba yawancin su ba su fiye samun matsala da hukumomi masu ɗamara da ke kula da zirga-zirgar ababen hawa a ciki da wajen biranen ba, ko me yasa?
Kaga wani abu alfahari.
Kuna zaman lafiya da dukkanin
Muna zaman lafiya da su, kuma suna ba mu haɗin kai, muna ba su haɗin kai. Domin yanzu na ka da motar nan da kaya sama da ƙasa, karota ba zai ma haka ba. Amma dan gwamnati daga ya je ko ba komai an tare shi.
To saboda ku kuna da daɗaɗɗen tarihi kenan.
Saboda ma da ne kuma duk wani dan boko a ƙasar nan, a nan jihar Kano da ya karatu, domin muka ɗauka kyauta.
Gaskiya ne.
Domin a zamanin da muka aikin dan boko baya biyan mota.
Zai nemi ragi wurin kuma
Ba ma ma karɓar kuɗin su. Duk yara suke hawan maleji ba ma karɓar kuɗin su. Saboda me? Saboda mun san za mu amfani ilimin a gaba. Gashi kuma mu amfana. Yaran yawanci masu aikin sai su ga wani wannan suka ai wannan wani ne shi ke ɗaukar muka zaka ai motar mu ce, je ka. Kaga mun yi mun tsinta.
To babu shakka dai zamani lokaci, da fatan za mu ci gaba da gudanar da harkokin sufurin namu ta hanyar amfani da kiyakiyar ko don rage na kuɗin mota da za a iya samu, ba wai don yawan faɗa da ake yi da kwandasta ba. Ƙarshen rahoton kenan, Ummi Umar Muhammad.